جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
8 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, 11 ga watan uku miladiya 2022 in ya inganta. Hudubar mu a yau ci gaba ne da jan hankali da kuma kira da faɗaitarwa akan tsayuwa da ba da goyon baya da kuma ba da haɗin kai da taimakawa wurin gudanar da ayyuka na sa kai. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ni da ku mu taru mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika aikin sa kai a addinin musulunci ibada ce mai girman gaske. Sunan wannan ibadar godiya ga ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi akan bawa cikin bayinsa. Wannan ni'imar kama daga ƙoshin lafiya da Allah ya baiwa bawa zuwa gaɓoɓi kubutattu lafiyayyu, zuwa imani, zuwa dukiya, zuwa ga ilimi, ya zama wajibi kowace irin ni'ima Allah maɗaukakin sarki ya yi a gare mu cikin ni'imominsa, mu gode masa a kanta. Dama malamai suna cewa imani ya kasu kashi biyu. Rabi daga ciki shine godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan irin abin da ya yi na ni'imomi. Cikon rabin kuwa shine haƙuri akan irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya jarabci bawa da shi na wata jarrabawa cikin jarrabawoyi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, irin wannan godiyar ta haƙiƙa shine abin da abubuwa guda uku suka haɗu a kanta: ƙudurtawa da yarda da gamsuwa da amincewa a cikin zuci cewa Allah maɗaukakin sarki shi ya bayar da wannan ni'ima, sannan furtawa da baki, sannan yin aiki tukuru da wannan ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya bayar ta hanyar yin amfani da gaɓuɓuwa wurin kame su daga yin sabon Allah maɗaukakin sarki, ko sannan yin amfani da su wurin yin ƙoƙari cikin ba da gudunmuwa a dukkan wata ƙofa cikin ƙofofin alkhairi da aka buɗe, a dukkan wata hanya cikin hanyoyi na alkhairi da aka yi kira. Allah maɗaukakin sarki ya tunatar da mu haka inda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce, ya ku mutanen Annabi Dawud, Annabi Dawuda da jama'arka, lallai ku yi aikin godiya, sai dai kaɗan ne daga cikin bayina suka zama masu yin godiya a gare ni game da ni'ima cikin ni'imomi da na yi a kansu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai kyawun ya isa a ce mutum ya bayar da lokacin shi, ya bayar da tunani da hankalinsa, ya ware dukiyarsa domin kawai biyan bukatun mutane musulmi, domin kwaranye musu damuwa a cikin rayuwarsu, domin ɗora su akan turba ta daidai, akan hanya mai bullewa da za ta zaunar da su su rayuwar duniya cikin aminci, su koma su haɗu da Allah mahaliccinsu a cikin aminci, domin taimakawa mutane ta kowane ɓangare cikin ɓangarori da wurin ɓangaren yana da buƙatar taimako, kuma kai kana da yadda za ka yi ka taimaka a wurin. Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da shi da mahaifinsa, ya ruwaito hadisi daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi yake cewa shi fa musulmi ɗan uwan musulmi ne, musulmi baya zaluntar musulmi, sannan musulmi baya ganin ɗan uwansa musulmi cikin wani hali da yake buƙatar taimako ko agaji na a sa shi ko a hana shi, sannan ya miƙa shi ga wannan halin, ya juya masa baya, ya ƙyale shi a cikin wannan halin. Hali da musulmi ke shiga ɗaya ne cikin biyu, Ko hali na buƙatuwar a bashi, ko kuma hali na buƙatuwar a tare shi. Hali na buƙatuwar a bashi kamar hali na rashin lafiya, kamar hali na talauci da tsananin buƙata, hali na a tare shi kamar hali na bin wata hanya mummuna, wata hanya na lalacewa, wata hanya na barna. Duk irin wannan, ko shakka babu musulmi na gari baya ganin ɗan uwansa musulmi a cikin irin wannan yanayi sannan ya miƙa shi ga wannan yanayin, ya sake shi haka, ya bar shi a ciki har zuwa lokacin da zai halaka. Musulmi baya yin haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, musan da wannan. Don haka duk lokacin da kaga wani musulmi cikin tsananin bukatuwa, kana da yadda za ka yi ka taimaka masa wurin rage mishi wannan bukatuwa tasa, to ya zama wajibi a kanka kai. Idan kuma ka yi, Allah madaukakin sarki ya yi tattali da shiri da tanaji na lada da alkhairi mai yawa da zai bayar a gare ka. Sannan idan ka ga wani musulmi ko wani ɗan musulmi a unguwar musulmi ya bi wata hanya mummuna, ya bi wata hanya ta lalacewa, hanya ta ɓaci, hanya wacce ba ta ɓullewa, baya halasta ka ƙyale shi a wannan hanyar ka kawar da kai, dan kana jin cewa kai ba ɗanka ba ne ko kuma ba ɗan gidanku ba ne. To idan ba ɗanka ba ne, ba ɗan gidanku ba ne, ka sani dai a inda kake rayuwa yake yi. Idan kuma ka bar shi ya ci gaba, to watan wata rana shedan kullum gayya yake yi. Watan wata rana zaka ga ɗan naka ko ɗan uwan naka ko ɗan gidanku a ciki. Yau kuma abin mamaki, 'ya'yan namu ma, 'yan uwan namu ma, 'yan gidan namu ma, mukan gansu a cikin wani hali, sun bi wata hanya mummuna, amma mu kawar da kai kamar ba mu san ana yi ba, mu kawar da kai kamar abin bai shafe mu ba. To mu ji tsoron Allah, ya zama wajibi kowanne daga cikinmu ya tsayu gwargwadon abin da zai iya yi na ba da gudunmuwa don taimakawa, ya kuma yi wannan baya jiran wani ya biya shi. Aikin sa kai kenan, baya jiran wani ya biya shi sai Allah madaukakin sarki wanda ya halicce shi. Ya ku yan uwa masu albarka, wancan hadisi na Abdullahi dan Umar ya ci gaba da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da cewa musulmi baya miƙa musulmi. Duk wanda ya shiga cikin al'amarin ɗan uwansa musulmi, to Allah madaukakin sarki zai shiga cikin al'amarinsa. Ka shiga cikin al'amarinsa da alkhairi, ka shiga cikin al'amarinsa da taimako, ka shiga cikin al'amarinsa da ƙoƙarin kawo gyara, ka shiga cikin al'amarinsa da ƙoƙarin hana shi aikin barna. Idan kai wannan, kai ma Allah madaukakin sarki zai shiga cikin al'amarinka, ya agaza maka, ya tallafa maka, ya taimake ka, ya kuma hana ka bin hanyar barna ko ya hana bayan ka lalacewa. Me muke buƙata da ya wuce wannan? To sai mun yi irin wannan sannan mu samu sakamako irin wancan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da cewa dukkan wanda ya kwaranye wa wani musulmi wata damuwa, to Allah madaukakin sarki zai kwaranye masa damuwa daga cikin damuwoyi na ranar tashin alkiyama. Wanda ya suturta musulmi, Allah madaukakin sarki zai suturta shi ranar tashin alkiyama. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ga wani hadisin na Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce dukkan wanda ya kwaranye wa mumini wata damuwa daga cikin damuwoyi na gidan duniya, Allah madaukakin sarki zai kwaranye masa damuwa daga cikin damuwoyi na gidan lahira. Duk wanda ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Allah kullum yana cikin aikin taimakon bawa, matuƙar bawar ya sa kansa a cikin aikin taimakon ɗan uwansa. Al-Imamu Muslim ya rawaito wannan. Lokacin da Al-Imamu Nawawi ya zo sharhin wannan hadisi, a sharhi da yawa Sahihu Muslim, yake cewa a cikin wannan hadisin akwai falalar shiga cikin al'amuran mutane don taimaka musu su samu biyan bukatunsu na alkhairi da kuma ƙoƙarin kawo musu amfani a rayuwarsu da abin da ya sauƙaƙa na ilimi ko dukiya ko taimako ko kuma ba da shawara zuwa ga abin da zai zama maslaha, ko kuma nasiha daga abin da aka ga suna aikatawa mummuna wanda ba yi da kyau.
Ya ce a cikin hadisin akwai falala ta ƙoƙarin suturta musulmi banda a tona masa asiri, sannan akwai falala na kuma ƙoƙarin jinkirtawa wanda yake cikin tsananin kuncin rayuwa a lokacin da kake bin shi bashi ko kake neman wani abu naka a wurinsa. Idan ka jinkirta mishi, ka ɗaga mishi kafa zuwa lokacin da zai samu, Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin kai ma zai ɗaga maka kafa a nan gidan duniya da kuma gidan lahira. Allah ya dacar da mu. Ya ku yan uwa masu albarka, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa, yake cewa wani mutumi ya zo wurin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Ya manzon Allah, wai wane ne Allah ya fi ƙauna a cikin mutane bayansa, kuma wani aiki ne Allah madaukakin sarki ya fi ƙauna?" Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Aikin mutumin da Allah ya fi ƙauna a cikin bayansa shine mutumin da ya fi kowa amfani a cikin bayansa, ya fi kowa amfanar mutane. Kuma Allah, aikin da Allah ya fi ƙauna a cikin ayyuka gaba ɗaya na da'a da alkhairi shine farin ciki da za ka shigar da shi a cikin zuciyar ɗan uwanka musulmi, ko kuma ka yaye masa wata damuwa, ko kuma ka biya masa bashi da ake binsa, ko kuma ka korar masa yunwa da take binsa." Ko ya ce: "Ni kuwa in fito in kama hanya tare da ni da wani ɗan uwa musulmi don mu je ƙoƙarin tabbatar da ya cimma burinsa, ya samu biyan buƙatarsa, wannan shi na fi ƙauna sama da in yi itikafi na kwana 30 a wannan masallaci nawa, masallacin Madina, masallacin ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi." Ya ce duk wanda ya kame fushinsa, to Allah maɗaukakin sarki zai suturta aibinsa. Sannan wanda kuma ya gintse ya daƙile takaicinsa, Allah maɗaukakin sarki shi kuma ya yi alkawari zai cika zuciyarsa da fatan samun rahama a ranar gobe kiyama. Wanda ya tafi tare da ɗan uwansa musulmi don a samu biyan buƙatar ɗan uwan nasa musulmi har buƙatar ta tabbata, Allah maɗaukakin sarki zai tabbatar da ƙafafuwansa a ranar da ƙafafuwa za su zame, masu ƙafafuwar su faɗa ƙarƙashin wutar jahannama. Wannan hadisi Ibnu Abi Duniya ya ruwaito a littafinsa Qada'ul Hawa'ij, al-Imam Tabarani ya ruwaito shi, al-Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Ya ku yan uwa masu albarka, ga wani hadisin daga Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: yawan aikata ma'arufi, kyakkyawan aiki wanda shari'a ta ce wannan aiki ne mai kyau, ka yi shi ga waninka, irin wannan yana kare mutane daga mummunan ƙarshe. Na farko dai, mutum Allah ba zai bar shi ya mutu a mummunan wuri ba. Na biyu, Allah maɗaukakin sarki zai tsare mutum, ba zai bar shi ya mummunan cikawa ba. Sannan kuma a ƙarshe Allah ba zai kai shi mummunar makoma ba. A wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sadaka kuma da bawa zai yi ta a ɓoye ba tare da wani ya sani ba, ba ma ya san a san waye wannan sadakar, irin wannan sadakar idan ana yin ta tana kashe fushin Allah maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, muna buƙatar irin wannan sadakar, irin wannan taimakon, irin wannan jajircewan a cikin irin yanayi na rayuwa da ake ciki a yau, saboda kowa ya shiga cikin wani yanayi. Idan ka ga wani bawa, ka ga alamar damuwa ko bukatuwa a wurin shi, kai kuma kana da wani sarari, kai ƙoƙari ka taimake shi a ɓoye. In ma ka ga dama, kare yadda ya san kai kai mishi. Idan kai wannan, to Allah da kai dan shi ya gani. Kuma irin yawaita irin wannan aikin yana sassauto da fushin Allah akan bayi. Muna yin ayyuka na barna da yawa, wanda abubuwan da ke faruwa da mu a yau duka sakamako ne na ayyukanmu na barna, saboda fushin Allah madaukakin sarki ne. To ga kuma hanyoyi na yayyafa wa fushin Allah madaukakin sarki ruwa: a yi sadaka a ɓoye. A wannan gabar zan yi addu'a na Allah madaukakin sarki ya saka ma wani bawa da alkhairi. Mun kuma yi gari, mun zo masallacin nan ne, muka ga AC an kawo an aji. Muka tambaya waye ya kawo, Aka gaya mana shi wanda ya kawo baya son a san ma waye ya kawo. To Allah ya albarkaci dukiyarsa, Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ya suturta aibin shi, Allah ya rufa masa asirinsa, Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ƙara bunƙasa dukiyarsa, kuma Allah ya yawaita mana irinsa a cikin wannan al'umma tamu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, saboda irin waɗannan hadisai magabata na ƙwarai suka tsaya tsayin daka, suka jajirce, suke yin aiki tukuru. A ƙarshen wancan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadar da zumunci yana ƙara tsawon rayuwar bawa. Al'imamu Tabarani ya rawaito hadisin da isnadi wanda malamai suka ce isnadi ne hasan. Dukkan waɗannan nasoshi da ma ire-irensu, wanda idan mun bibiyi hadisai da ma Alƙur'ani mai girma za mu same su masu yawa. Manufa daga nasoshin shine a sanya musulmi gaba ɗayansu, mazansu da matansu, su riƙa jin cewa su ɗin nan wani irin ruhi ne guda ɗaya a jikin gangan jiki mabambanta, ta yadda idan wani abu na damuwa ya samu wani ɓangare na wannan jikin, to ruhi ɗin gaba ɗaya zai amsa. A bisa ƙa'idar faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Annu'man ibn Bashir, ya ce misalin muminai wurin ƙaunar juna da jin kai da tausayin juna da sassautawa da lallaɓawa da kuma tausayawa junansu kamar misalin gangan jiki ne ƙwara ɗaya. Idan wata gaba a wannan gangan jikin ta koka, sai sauran gaɓoɓi gaba ɗaya su kamu da zafin zazzaɓi da kuma rashin bacci a cikin dare. Al'imam Muslim ya rawaito wannan. Saboda haka ne idan muka bibi zantuttukan magabata na ƙwarai, za mu gansu suna kwaɗaitarwa da zaburarwa akan aiki nagari da kuma biyan bukatun mutane da kuma miƙa dukkan abin da za a iya miƙawa na kyauta ko taimako zuwa ga mabukata. Al'imamul Hassan Albasri, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa ni wallahi in biya buƙatar ɗan uwana musulmi shi na fi ƙauna sama da a ce na zauna na yi sallar nafila raka'a 1000. Kuna jin bai san matsayin yin sallar nafila raka'a 1000 ba? Ya sani, amma ya san wannan aikin ya fi wancan. Domin idan kai sallar nafila raka'a 1000, ladan sallar nafila a kanka zai tsaya, bai kai ga wani ba. Duk ibadar da idan ka yi ta amfaninta zai wani zai ci gajiyar amfaninta, to wannan ibadar galibi ta fi ibadar da idan ka yi ta kai kaɗai za ka amfana da ita. Wannan shine fikihun al-Imamul Hasan Al-Basri, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Ya ci gaba da cewa wallahi ni in je domin ƙoƙarin biyan buƙatar wani daga cikin 'yan uwana musulmi, wannan shi na fi ƙauna sama da in zauna in yi itikafi na tsawon shekara 2. Yanzu ga Ramadana yana fuskantowa, kuma irin halin da al'umma take ciki kowa ya sani. Aikin tsawu'i ne, aiki ne na sa kai, ba dole ba ne, amma idan ka yi abin da za ka samu na alkhairi da lada yana da yawa. Ga Ramadana a bakin ƙofa, da yawa yawan mutane ba su da abincin ci a gidansu, da yawa yawan mutane suna neman yadda za su yi masu sahur, bare maganar buɗe baki. Idan Allah madaukakin sarki ya baka dama a wannan gabar, kai amfani da ita ka ci gajiyarta. Idan Ramadanan ya zo, kai ta kyauta, kai ta sadaka, kai ta taimakon jama'a, ka jira kuma ka ga yadda Allah zai yi da dukiyarka, ka jira ka ga yadda Allah zai yi da zuciyarka, ka jira ka ga irin albarkar da Allah zai sa a gidanka. Domin duk wanda ya kwaranye wa musulmi wata damuwa cikin damuwar duniya, Allah ya yi alkawarin kwaranye mishi damuwa cikin damuwa ta duniya da ta lahira gabaki ɗaya. Ya ku ƴan uwa masu albarka, al-Imam al-Hasan al-Basri kenan ya ce shi ya je dan ya biya bukatan ɗan uwansa musulmi shi ya fi ƙauna sama da ya zauna ya yi itikafi na wata 2. Yanzu da yawa yawa yawan mu Muna nan mun gama shiri da tsari cewa an buɗe hanya, an buɗe hanya, an ba da damar neman biza. Masu son su je umra a Ramadana yanzu an ba su dama. Yanzu a wannan gabar, kai da ka tafi umra, da ka fitar da wannan dukiyar da za ka kashe ka je umra ka raba wa mabukata, wanne zuwan ka umra kai kaɗai ya shafa, kai kaɗai ya shafa. Amma wannan dukiyar 500,000, 700,000, inda za ka fitar da ita a unguwarku ka sai kayan abinci ka raba wa marayu, ka raba wa mata waɗanda suke da marayu, mazajen sun mutu sun bar musu 'ya'ya, ka raba wa mabukata waɗanda suke da nauyin iyali. Idan da za ka yi wannan da wannan kuɗin da za a je umra, Allah kaɗai san iya abin da zai bayar na lada. Allah maɗaukacin sarki ya dacar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, dama malamai suna faɗa, suna cewa dukkan gaggawa daga shaiɗan ce, amma banda yin gaggawa a cikin abubuwa guda biyar. Abu na farko, ciyar da baƙi, a gaggawa idan baƙo ya zo a bashi abinci. Na biyu, ƙoƙarin shirya mamaci a kai shi makwancinsa. Na uku, ƙoƙarin aurar da yarinya daga lokacin da ta balaga, a gaggawa a aurar da ita. Na huɗu, biyan bashi. Na biyar, tuba daga zunubi da ake aikatawa. Yin gaggawa a cikin waɗannan al'amura guda biyar shi shari'a take so, shi take ƙauna, amma in ba haka ba komai ka bi shi a natsa a hankali. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, yana cewa in ɗauki nauyin mutanen wani gida cikin gidajen musulmi na tsawon wata ɗaya ko na tsawon sati ɗaya ko gwargwadon abin da Allah ya hore in yi wannan, shi na fi ƙauna sama da in tafi aikin hajji, tunda ba na farali ba ne, an riga an yi na farilla. Ya kuma ci gaba da cewa wallahi in je in sai abinci na dirhami ɗaya in bayar da shi fi sabilillahi ga mabukata su ci wannan abincin zuwa ga ɗan ‘yan uwana musulmi, wannan shi na fi ƙauna sama da in cire dinari in bayar da shi fi sabilillahi. Abinci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Mu riƙa sayan abinci muna rabawa mabukata. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Wannan yana cikin aikin sa kai. Ya ku ƴan uwa masu albarka, irin waɗannan ayyuka ko shakka babu idan muna yi za a samu fahimtar juna tsakaninmu ya mu ya, sannan kuma za a samu sassauci da rangwame a cikinmu, sannan Allah maɗaukakin sarki zai janye fushi da ya a kanmu ya bar mu muka shiga cikin irin halin da muke ciki a yau, sai ya kawo mana ɗauki ya kuma yaye mana dukkan damuwa. Wannan addini na musulunci girman shi ya isu wanda ya maida matsayin taimakon mutane da aikata ayyukan alkhairi sa kai kai wannan ɗin ya ba shi irin wannan matsayi mai girma. Kai ba wai mutum ba, ko da dabba ka taimake ta a lokacin da kaga tana cikin tsananin buƙatuwa zuwa ga taimako, Allah madaukakin sarki irin abin da yake bayarwa na lada ya isu kuma yana da yawa. Mu kalli hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Wata mata karuwa ce, karuwa wacce take sai da kan jikinta ta mai da shi hanyar neman kuɗi. Ga barna ta zina, ga kuma kuɗin da aka bata da shi take rayuwa. Amma ta ga wani kare a lokacin tsananin garjin rana ya zo yana fito da harshensa a bakin rijiya, alamar kishi ya koro shi. Ta cire takalmanta ta zura a rijiya, ta jawo ruwa da takalminta ta ba wannan kare ya sha wannan ruwa ya ƙoshi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mata a wannan aikin ya sa ta aljanna.
Allahu akbar.
Ya ku ‘yan uwa masu albarka, haka addinin mu yake. Yanzu ana wannan bayanin magana ne na aikin sa kai. Wani zai iya cewa to yanzu a wasu fagage ne ya kamata idan mutum zai yi aikin sa kai yayi?
Ni ban san a ina zan iya ba da gudunmuwata ba. To akwai fagage masu yawan gaske wanda kowane ɗaya daga cikinmu yana da irin gudunmuwar da zai bayar. Daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na ibada da gangan jikinka. Duk abin da yake na nafila ne irin na sunna, ka jajirce ka yi shi. Daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na da'awa, ƙoƙarin karantar da al'umma, kiransu zuwa ga alkhairi, wayar da kansu game da addini, zuwa a nuna musu alkhairi a kuma ɗora su a kai. Daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na ilimi, gina makarantu. A yau ilimin boko ya zama wani ginshiki. Makarantunmu ba wai mu gina sababbi ba, namun ma mu zo mu kula da su, mu inganta su, mu gyara su, mu cike gibin da ke cikinsu. Akwai ƙarancin malamai a cikinmu, akwai waɗanda suka yi ilimin nan, suka yi karatun nan, suka gama, kuma suna da lokaci da za su iya bayar da awa 1 ko awa 2 ko awa 5 a sati. Ka je makarantar unguwanku, firamare ko sakandare, ka ba da gudunmawa. Ba wata makaranta a yau a yankunanmu da ba ta buƙatar irin wannan gudunmuwa. Kuma a cikin mu ga munan da yawa waɗanda suna da irin abin da za su iya bayarwa na gudunmuwa, amma mun bari 'ya'yanmu da ƙannunmu suna nan sai watan gariya suke a makaranta. In sun gaji su fitar tafi yawonsu, lokacin tashi su koma gidajen iyayensu da sunan cewa sun tafi makaranta. Ya ku ƴan uwa masu albarka, inda za mu yi wannan da ya taimaka mana, zai taimaka mana 'ya'yanmu su zauna su karatun, su samu abin da ake nema na ilimi. Sannan idan sun fita, irin lalacewan da za su yi zai taimaka mana a tare su a makarantar, ba za su fita ba. A yau a cikin unguwanninmu da yawa yawanmu, abin ban takaici, yara muna kallon su lokacin aji, lokacin makaranta, amma za su fito suna yawo a gari. Babu wanda zai iya daga ido ya kalle su ya ce ku koma makaranta, ko ya kore su su koma makaranta. Idan waɗanda suka ɗauki gabarin za su yi wannan sa kai suka yi, su ma ba biyan su ake yi ba. In suka koro su, muna kallo, muna majalisi, in suka biyo ta tsakiyar mu sai dai mu dare mu ba da hanya ɗalibai su gudu su tafi. To in sun gudu, kuna ganin waɗanda suka koro su aka cuta kaɗai? Ko mun cuci kanmu dukanmu, ko mun ha'inci iyayen waɗannan ɗalibai ɗin? Don amana ne ga musulmi izuwa ga ɗan uwansa musulmi, in ya ga abin da zai cutar da shi, ya bakin ƙoƙarin shi ya ga ya hana. Akwai irin wannan, za mu ba da gudunmuwa, mu aikin sa kai a ɓangaren ilimi. In mun kai mataki, mu gina makarantu. In mun kai mataki, mu gina kwaleji-kwaleji wanda suke na gaba da sakandare. In mun kai mataki, kai wallahi mu gina jami'a, mu ilmantar da 'ya'yanmu, mu yi musu tsarin da muke so. Ba mu kai matsayin da za mu yi haka ba? Wallahi mun kai, sai dai tunanin bai zo ba. A wasu wuraren waɗanda suke yi, mutum ɗaya gina jami'a. Idan ka je jami'ar sai ka ga an ce mata jami'a, sunanta ya waɗe ko'ina. Ku je wasu ƙasashe kamar Sudan ku gani, gaba ɗaya gida ne bene za a samu, hawa ɗaya ko hawa biyu, nan ne jami'ar ba. Wanda idan aka je aka yi karatu aka dawo da certificate ɗin, a riƙa nunawa ana cewa an tafi jami'ar ƙasan waje an yi karatu. Mu ba mu da waɗanda za su yi wannan a cikinmu, a unguwanninmu, sai ɗaiɗaiku. Yanzu kakaf kakaf a Zaria, waye gina irin wannan? Waye ya wannan tunanin? Ba ina cewa a nan yankin gunduman Kaura ba, a Zaria gaba ɗaya akwai? Ba za mu iya ba ne? Mu duba wannan jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na tsaro, musamman a irin yanayi da halin da muke ciki a yau. Muna buƙatar tsaron nan matuƙar buƙata, wanda za su iya ba da gudunmuwa a wannan shine in ka yarda kai mutumin kirki, in kuma ka yarda kana ƙaunar alkhairi ga al'ummarka, idan kuma ka yarda kana son kai ɗin ka zauna lafiya, to ka fito ka ba da naka gudunmuwa ta hanyar daƙile ayyukan barna, ta hanyar motsa jiki, ta hanyar koyon dabaru na faɗa da yaƙi, domin musulmi baya zama haka.
Sannan duk lokacin da aka kira aka ce a fito, ka fito. Dan da za mu yi haka, za mu samu sauƙi na irin ayyukan ta'addanci da barna da ake yi a unguwarmu, a unguwanninmu, bare kuma waɗanda suke afko mana baƙi. Allah maɗaukakin sarki ya samu fahimta mu gane. Ya ku yan uwa masu albarka, daga cikin fagage da za mu iya ba da gudunmuwa a aikin sa kai, aikin gayya, akwai fage na amfani da dukiya. Mu ciyar da dukiyarmu a duk lokacin da bukatuwar ta taso, bukatuwar a ciyar da dukiyar ta taso, mu bayar da shi cikin yalwar zuciya, cikin farin ciki da natsuwar hankali, muna jin cewa ba mu zubar a ƙasa ba. Babu abin da zai sa kai wahala ka tara dukiyarka ka kuma ɗauka ka ba wani kyauta bai maka komai ba, sai imani mai ƙarfi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sadaqatu burhan. Sadaka hujja ce mai ƙarfi da ke nuna ƙarfin imani a cikin zuciya. Wanda bai da imani shi yana ganin in ya bayar kamar ya zuba ne a rijiya. Wani kuma zai yi ne ya bayar domin a gode, domin a tallata, domin a yada. In ya jima ya haka ba, sai koma yana jin haushinka. Wal iyadu billahi. Imani ya sa kai wannan. Shi yasa ake so ma in kai ka ɓoye, ba ma wanda zai ji, sai inda ake buƙatar a tallata din don ya zama izina ga wasu, su ma su kalla, su kwaikwaya, su aikata. Akwai fagage da yawa da ake buƙatar a ciyar da dukiya. Muna kukan talauci, talauci, ina faɗa ina ƙarawa, ba talauci ne ya dame mu ba, a'a, rashin godiyar Allah ne. Rashin godiyar Allah ne da rashin kana'a, wadatar zuci shine kawai yake damu, da kuma sa buri, wane yana da kaza, yayi kaza, yayi kaza, ni ma sai na yi. Wannan kawai shine. Amma gwargwadon rufin asiri kowa daga cikin mu Allah ya yi shi. Idan muka kalli rayuwar mu ta yau da rayuwar da aka yi jiya da shekaran jiya, jiya ne aka yi talauci ko yau? Mu mun taso mun sani a gidajenmu, a tsarin cin abinci shinkafa sau ɗaya ko sau biyu ake girkawa a sati. A tsarin cin abinci akwai ranar da duk wannan ranar garin rogo za a jika a sha. A tsarin karin kumallo, in aka samu koko, aka samu kuli, ran da aka sa suga za mu ta murna. Ba a yi wannan ba jama'a. Mun taso mun wayi gari mun ga riga riga da iyayenmu ke sawa ƙididdigaggu. Akwai masu biyu, akwai masu uku, akwai masu biyar, wani ma riga ɗaya yake da ita. A yau haka muke? A wancan lokacin sun yi abin da ya dace ko ba su yi ba? Amma yau ga irin abin da Allah ya yi mana, amma kullum muna kukan talauci. Wallahi ba talauci ba ne, rashin godiyar Allah ne da kuma rashin wadatar zuciya. Allah ka cire mana wannan rashin wadatar zuciya. Ya Allah ka taimake mu mu gode maka irin ni'ima na rufin asiri da ka bamu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na tunani, a zauna a yi tsari mai kyau wanda zai kawo ci gaba a cikin unguwanninmu. Daga cikin waɗannan fagage akwai fage na kiwon lafiya. Mu gina asibitoci, mu gina ɗakunan shan magani. In ba mu gina ba, waɗanda muke da su na gwamnati, mu zo mu bayar da duk irin gudunmuwar da wurin ke buƙata domin ya rayu. In ya rayu, mu za mu amfana, idan kuma ya mutu, mu muka cutu. Duk abin da ake buƙata a waɗannan wurare ma'aikata ne. A cikin mu akwai waɗanda suka yi wannan karatun, suna da lokacin da za su je su ba da gudunmuwar, ba ma zuwa. Kayan aiki ne, akwai waɗanda Allah ya hore musu za su iya saya, ba ma saye. Magunguna ne, a cikin akwai wanda Allah ya hore musu za su iya saya, ba ma saye. Wanda inda za mu haka, da mun taimaki kanmu, da mun taimaki kanmu. Amma tunda an ce na gwamnati ne, muna jiran gwamnati ta zo ta yi komai. Gwamnati ba za ta iya yin komai ba. Abin da ta yi, ta gina, ta kawo mana shi, ta zuba iya abin da ta zuba, Na ma'aikata, iya abin da ta zuba na kayan aiki, iya abin da ta zuba na kayan magani, mu gode, sauran mu karasa. Ƙasashen da suka ci gaba fa abin da ake yi kenan. Daga nan za ka ga an tashi ana zuwa India, ana zuwa Germany. Kuna jin asibitocin gwamnati ake zuwa? Ko duk abin da ake yi a wurin gwamnati ke ɗaukan nauyi? Mutanen gari ne, mutanen anguwa suke ɗaukan nauyi. Ni na je Egypt da mara lafiya, na ga wannan da idona. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu fahimta mu gane. Daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na tarbiyya, kula da tarbiyya, shirya tarurruka na wayar da kai da kula da iyalai da ire-iren waɗannan, da shawarwari da nusarwa da nasihohi da kula da matasa kada su bauɗe. Daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na yayata labari, wanda yau shi yake kasuwa. Muna da waɗanda suna da ilimi, sun iya wannan abin wayar hannun nan an iya, amma ba mu da tunanin mu riƙa kafa ƙungiyoyi na alkhairi, muna yada alkhairi, muna kuma shirin ko ta kwana, duk wanda ya kawo wani barna mi kace-kace da shi. Sai ga shi abin mamaki ba muke yi ba, ɗan tsirarunmu da suke yada alkhairin su ne idan suka faɗi magana ɗaya sai ka ga an fito an musu ca, mu kuma mun kalla sai dai mu wuce, ba mu da wanda zai iya tare mana. Wanda yanzu yaƙin da ake yi kenan, da an harba shi duniya ce take gani, da wannan ake gane me gari ko unguwa ko ƙasa take ciki, ana kan alkhairi ko amsa kilahi, anan ake gane. Daga cikin irin waɗannan fagage akwai fage na zamantakewa, a shirya kwamitoci masu na musamman domin ƙoƙarin kawo gyara da yin sulhu a tsakanin dukkan waɗanda suke saɓani, da ƙoƙarin kawo alkhairi da kuma shirya wasu irin tsare-tsare wanda zai taimaki iyalai, ya tarbiyyan 'ya'ya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa yake cewa ba na ba ku labari ba game da aikin da ladansa ya fi ladan azumin nafila da sallar nafila da sadaka ta nafila. Suka ce gaya mana ya ma'aikin Allah. Ya ce daidaita tsakanin masu faɗa da juna a yi musu sulhu. Yanzu ba mu da dattawa da za a iya wannan? Ba mu da su ne? Ba mu da masana, ba mu da alkalai, ba mu da lauyoyi, ba mu da malamai wanda za a kafa irin wannan kwamiti ɗin? Duk wanda aka ji suna saɓani tsakanin wane da wane, akwai dattawa wanda in aka gayyato shi aka ce wane ke kiran ka dole ya zo. Sannan akwai alkalai, akwai lauyoyi, akwai malamai da za su yi nasiha. Akwai masu tunani, sun ga jiya sun ga yau, sun ga shekaran jiya da jiya suna ganin yau, da za su nuna musu rayuwa kuma bayan an karantar da su a addinance. Idan muka yi wannan za mu samu sauƙi na al'amura da yawa. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina wa li mashayikhina wa liman 'allamana wa ta'allama minna. Allahumma ahsin ila man ahsana ilayna. Allahumma man aradana wa dinana wa biladana bi khairin fa ajri al-khayra ala yadayhi, wa man aradana wa dinana wa biladana bi sharrin faj'al da'irata as-sawi alayhi, waj'al tadbirahu tadbiran alayhi, wa ashghilhu bi nafsihi ya aziz ya qawi ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir li abdika alladhi bana hadha al-masjid al-mubarak. Allahumma ij'al kitabahu fi 'illiyyin, warfa darajatahu fil mahdiyyin, wa akhlifhu fi aqibihi wa dhurriyyatihi min ba'dihi fil ghabirin, wa kulli dhurriyyatihi min ba'dihi nasiran wa mu'ina, wajma' qulubahum wa kalimatahum ala ad-din wal birri wal huda ya rabbal alamin. Allahumma man aslaha lana masjidana hadha فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. وتقبل اللهم من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في إمارة دينك يا رب العالمين.
تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروعات وخفف لهم اللوعات واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.